Kitaban mawquta. Wa zai gaya maka lokacin? Annabi Muhammad. Wa ya gaya maka karatun sallah kaza ne, boyewa wuri kaza, bayyanawa wuri kaza? Wa ya nuna maka rabkanuwa a cikin sallah? Duk za ka samu alƙur'ani ne? Dole sai ka je wajen annabi. To in ka je wajen annabi an ce duk zancen ƙarya ne, me aka ɗauko maka? Idan muka je wayutuna zakata, atu zakata, ku ba da zakka. Zakka kawai Allah ya ce. To zakkan ne ya gaya maka na hatsi ko na kuɗi ko na awaki? Alƙur'anin ne ya ce dai a ba da zakka. Zakka ne shi ya gaya maka. Ƙur'ani ya ce in kana da shanu 30 ka ba da ɗaya? Ko Ƙur'ani ya gaya maka in kana da raƙumi 5 ka ba da akuya ɗaya? Ko Ƙur'ani ya gaya maka in kana da tumaki 40 ka ba da ɗaya? Ko a'a, in kana da dinari 20 ka ba da rubu'in ushiri? Duk waɗannan ba su alƙur'ani. Hadisin ne za ka dawo ka same shi. To an ce ba kyau. Kaga abin da ake so a ce maka gaba, kila ce maka zakkan nan fa ba zakka ake nufi, az-zakatu tsarkakuwa. Eh to ai alqur'ani ne, khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim. Sai ce wancan ne kawai tuzakkihim, ba wani inda an kama hanyar kenan. Kaga daga an kai ka wurin an hana ka zakka, kuma dole ka yarda tun da an ce Allah ya faɗa, wancan kuma an ce ƙarya ne. To ai hattara, ai hattara da abin da ka ga mutanen kirki ba su yi ba, ka kauce masa. Haka dai manzala ce la tattabi anna sunan alladhina min qablikum shibran bi shibrin zira'an bi zira'in. In ba ku yi hankali ba sai kun bi sunnonin kafiran gaban ku, suna gaba kuna bi, suna gaba kuna bi, har su shige ramin da ku shiga tare. To abin da ake kenan. Don Allah ka tsaya ka iya alwala tukun, ka koyi sallah, ka koyi azumi, ka koyi haji, ka koyi ikhlasi. Don duk abin da ba ikhlasi ma. Ka koyi biyayya ga iyaye, ka koyi biyayya ga mabiya, ka wuri iyalinka da bin Allah, ka karanta alkur'ani, kai salati. Kuma daraja wannan na Allah ne, in ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya wani darajar shi wajen Allah zai sai ce albarkacin shi Allah zai yafe ma duk taron nan, amma Allah ya ɓoye kanshi. Manzo Allah ya ce lubba ash barazi imraini law aqsama ala Allah la abarrahu. Da yawa mutum da gan shi da tsumma da kura a jikinsa, da zai rantse Allah zai kaza ko don shi Allah zai ya ɓoye kayansa. Sadaka abin akwai haɗari a rayuwa, akwai haɗari ga 'ya'ya ana ta muna ta haihuwa babu tarbiyya. Ba wanda yana mai koya ma ɗansa addini. Kana haihuwar ɗa kana ƙoƙarin kai shi naziri, ka sai da barkononka da kajinka ka kai. Malami ya baka rase da ce ok. Da za a kai wa malamin Ƙur'ani 500 zai ce Allah shi albarka, Allah ya sa maka albarka. Wancan ka kai 5,000 ya ce ok. Kuma cin mulki da yawa. Magana wani ya kai alhamdulillah, in ma bai kawo mai kore shi. To ba ce kar ka yi ba, hannun dama da hannun hagu Allah ya baka. Ka dama da hannun hagu, hannun hagun kuma ka hanga. Saboda koyi da annabi ne shi ne kuma annabi ya ce mu koya ma 'ya'yanmu abu uku. Addibu auladakum ala salasi hisalin: hubbi nabiyikum wa qira'ati alquran wa hubbi ahli albayt. Hubbi nabiyikum ɗin nan wallahi a maulidin nan za a samu. Domin duk yaron da yake nan wurare yanzu kullum zai ce baba yaushe za a yi maulidi, saboda ba jiya bai ga irin wannan rumfan ba, shekaran jiya bai gani ba, amma ɗan ciye-ciyen da aka yau da jin daɗi da baƙi yau ma ba matsa mashi je makaranta ba. Ya san wannan ranar yana da muhimmanci, ya san abin da aka taru don shi yana da muhimmanci. To kun cusa ma ɗan.